Kafin mu rufe dai a taƙaice, akwai wani takarda da na ga tana yawo wanda aka yi magana kan wai waɗansu a matsayinsu na 'yan Tijjaniya sun yi wani group, sun yi wani gangami, za su kai, kamar yadda na ga takardar, za su kai Aminu J Town kotu in bai janye waɗansu maganganu da ya akan malamin su ba. To idan wannan labarin ya tabbata gaskiya ne, yanzu ga sako na zuwa waɗannan 'yan Tijjaniya da za su kai Aminu J Town kotu akan ya faɗi maganar da take mara daɗi kan malamin su. Lokacin da fasto ɗin nan, wancan faston Emmanuel wanda ake maganar ya zagi annabi a 'yan kwanakin nan, ba kwanan ko shi ba ku da damar da za ku iya kai shi kotu. Wanda ya zagi annabi ba za ku iya kai shi kotu ba sai wanda kuka ce ya ci fuskar shehunku. Yanzu ku tsakaninku da Allah, yanzu ku kenan haka kuke so mutane su yadda ku masoya annabi na gaskiya ne? An zagi annabi, ba ku tafi kotu da wanda ya zagi annabi ba, zagi fa na kaskanci. Wanda bai zagi malaminku ba, kurin dan ya faɗi magana akan shehunku, shehunku ya ce arna ƴan uwansu ne. Aminu J Town ya fita ya ce shi ba ƴan uwansu ba ne, domin ai ya ce annabi ne ya ce al-muslimu akhul muslim. Wannan hadisin ƙarya ne? Innamal mu'minuna ikhwatun ƙarya ce? Ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum ƙarya ne? Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, ita ma wannan ayar ƙarya ce? Maganganun da Aminu J Town ya faɗa, ya ce ba su arna ba ƴan uwansu ba ne, laifin me yayi? Sannan idan shi malamin ku ya dage akan lalle arna ƴan uwansa ne, ba aya ya ƙaryata ba kenan? Wanda ya ƙaryata aya, me hukuncin sa? Saboda haka ya kamata in za ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Irin wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Idan kuma haɗa kai kuka yi da Kiristoci, waɗansu daga cikin Kiristoci, saboda ku zo ku ci mutuncin musulmi, shine wanda su suke ganin ya matsa musu, ku ne yanzu za ku zama karnukan farautar su. Wallahi kun ji kunya a rayuwarku. Wannan shine gaskiyar magana. Wato yanzu in na fahimci wannan abin, in ta tabbata wannan takardar gaskiya ne daga ɓangaren wasu daga cikin 'yan Tijjaniya take, wato kenan ku yanzu abin da waɗansu daga cikin Kiristoci ba za su iya ba kenan na kai musulman da suka dame su kotu, yanzu kenan ku ne za ku yi musu wannan aikin? Yanzu ku je ku cewa da Allah me? Yanzu ku kuna son a irga ku cikin masu kishin musulunci da annabi? Na rantse da Allah, duk wanda a wannan gabar zai iya ɗaukan irin su Aminu ya kai su kotu akan wannan matsalar da take faruwa ɗin nan, na rantse da Allah, wallahi tallahi ba musulmin kirki ba ne, rubabbe ne kuma munafiki ne. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ya saba wa duk kowace irin ka'ida, kuma abin zai zama abin kunya a ce wai gungun 'yan Tijjaniya, kamar yadda suka faɗa, in na ga takardar da na karanta daidai, wai za su kai Aminu J Town kotu. Haba, haba, wannan ina ƙarshen abin kunyar da ya wuce wannan? Kuma na rantse da Allah, ƙoƙarin da Aminu J Town yake wa addinin musulunci, wallahi da yawa daga cikin malamai wallahi ba wa'inda suke yi. Da yawa daga cikin malamai wallahi ba sa yi. Mutumin da daga an taɓa musulunci zai fito, a haka da bai karatu ba, a haka da bai karatun addini ba, haka yake fitowa ya kare abin da zai iya. Duk wanda aka taba, ba ruwansa da ɗan izala, ba ruwansa da ɗan ɗariƙa, haka Aminu J Town zai fito ya magana. Amma yau Aminu J Town shine wasu daga cikin musulmai za su kai Aminu J Town kotu. Yanzu wannan kun ci amanar addinin musulunci kenan ko kun kira addinin musulunci? Yanzu wannan kun yi wa addinin musulunci daidai? Yanzu waye yana da kawai zai iya shigowa addinin musulunci, in ya shigo ya ba addinin musulunci kariya yadda Aminu J Town yake yi? Na rantse da Allah, ni a wurina hular kan Aminu J Town ta fi da yawa daga rawanin waɗansu malaman ni a wajena. Hular kan J Town, na rantse da Allah, ta fi rawanin waɗansu da yawa daga cikin malamai kima da daraja a guna. Domin Aminu J Town ne ana zuwa duk abin da ya ga za a raba musulmai da musulunci, ya fahimci kurin so ake a zalunci musulmai, Aminu zai fito kurin ya magana, ya tarara da ka ko da me zai same shi, ya daɗe bai same shi ba. Amma yau cikin musulmai waɗansu ne za su fito su yi ƙungiya, za su kai Aminu J Town kotu. Iya ƙarshen abin kunya, an gama jin kunya. Wallahi tallahi, iya ƙarshen abin jin kunya, an gama jin kunya. Kuma asirin waɗanda za su kai J Town kotun nan, asirin su ya gama tonuwa. Ba annabi ya dame su ba, shehun su ya dame su. Domin ya kamata a ce yanzu waɗannan su Emmanuel ɗin da suka zagi annabi kun kai su kotu, ba ku kai su ba. Amma za ku kai wanda wai ya taɓa shehun koyi, shi za ku kai kotu. Allah ya sauwake.